أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yau za mu tashi a salsalatu na ainihin karatun da muke yi na sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da muke ƙoƙari mu tattauna cikin ɗabi'unsa da halayyar sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah tabaraka ta'ala za mu magana ne akan kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kunya ɗabi'a ce ta ɗan adam wadda a bar yabo ce sosai da sosai, wadda kuma a wannan zamanin namu ya kusata a neme ta arsa, wadda kuma annabi sallallahu alaihi wasallam annabin kunya ne, annabi ne na yakana sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-adhra'i fi khidriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsananin kunya kwatan daga mace budurwa da take ainihin cikin mayafinta na amarci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ta kunya. Qadi Iyad radiyallahu ta'ala anhu yana cewa an rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tsananin kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam la yuthbitu basaruhu fi wajhi ahadin. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tsirawa kowane mutum ido, tsabar tsananin kunyarsa sallallahu alaihi wasallam baya sa mutum ya ta kallon sa, ya ta kallon sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khairi, kunya ba ta zuwa da komai sai da alkhairi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kunya tana daga cikin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba ta zuwa da komai sai da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in lam tastahi fasna ma shita. Malamai da yawa suna fasara mana in baka da kunya ka aikata abin da kake so kaso, in baka da kunya ka aikata abin da kake so. Amma Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya ƙoƙari ya gyara wannan kuskuren akan wannan fasarar da ake bayarwa ta kuskure ce. Sa'annan mun koma cikin tsoron Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa ana atqakum lillahi wa ashaddukum lahum khashyatan. Na fi kowa daga cikin ku tsoron Allah, na fi kowa daga cikin ku tsoron Allah. Attaqwa tsoron Allah ne da yake bayuwa zuwa ga bin dokoki. Al-khashya tsoron Allah ne da yake bayarwa zuwa ga rawar zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la a'lamukum billahi wa ashaddukum lahu khashyatan. Na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah, wallahi tallahi na fi ku sanin Allah. Annabi yana rantsewa kan ya fi dukkanin al'ummarsa ko kuma sahabbansa da a tare da su, ya fi su tsoron sanin Allah madaukakin sarki, sa'annan kuma ya fi su tsoron Allah madaukakin sarki. Masu hikima suna cewa ba wanda ya kai soja tsoron bindiga, saboda ga ta nan dai tana kusa da shi, amma ya fi kowa sanin hadarinta. Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Da kun san abin da nake so na sani, da kun san abin da na sani dangane da abin da ke lahira ko kuma dangane da Allah madaukakin sarki, da ya zamto kun yi dariya yar kaɗan, amma kukan kuka kuma kun yi kuka mai tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana sallah, in yana sallah cikinsa ko ka ce jikinsa, ƙirjinsa, kana jin kuka na shishshekarsa ko kuma kana jin wani ƙugi daga cikinsa, tamkar Tafarfasan wuta akan tukunya. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, tsabar khashiya ta shi, tsabar tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon koyi da shi a cikin komai sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya akan wannan a darasi biyu dangane da kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tsoron Allahnsa. Allah mana muwafaqa. Allah ya ba mu kunya, ya zamto idan kunyar mu ta zamto ta rinka hakaitar kunyar mu ta rinka hakaitarwa abokanan mu'amalar mu kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamto tsoron Allah mu ya rinka hakaitarwa mutum tsoron Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai dan namu ya zama kamar nasa ba, sai dai a'a, mun zamto muna kwatanta wanda har a zamanin mu mun kai mataki, mun kai kololuwan da idan mutum ya karanta annabi yana da tsoron Allah, to sai muka yi mu'amala da mu sai ya ji ai mu ma muna da tsoron Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya sa kawo annabi sallallahu alaihi wasallam da alkhairi. Allah ya ji kan al'ummar sa, ya rahamci al'ummar sa, fitintunu da suke ciki Allah ya yi musu. Nisantuwa daga ɗabi'unsa da halayyarsa da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yayi mana, ya kawo mana ɗauki, ya magance mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu ma zahara minha wa ma batan. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.